Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsintuwa. Kashi na 25. Wannan shine ake kira yaro baya ƙarya. Shi yasa Bahaushe ya ce idan za ka yi abu kada ka yi gaban yaro, yaro baya ƙarya. On several occasions, idan suka zo wajenta da Nafisa, za ta rankwashi Nafin ta ce mata mayya, ta dake ta, ko ta ce sai ta kashe ta. Duka wannan a gaban Maryam take yi, kuma yaro baya mantuwa. Kalsi, ki faɗa min gaskiya, me ya samu Nafisa? Daddy, zancen Maryam zaka ji? Zancen yarinya zaka yarda da shi? Over my boss. Rasa ta na a Istanbul, ka yarda da ni mana. Haka ya shiru, haka kowa ma yadda take kuka, ko da ka fara waswasi akan gaskiyar maganarta, kukan da take zai iya saka ka dawo ka ayyana tana da gaskiya. Amma wannan kukan nata bai taɓa Muhammad ba, saboda shi ya san wace ce Kalsi. Ya san matar na is a monster. Kamar wasa mama ta kafe ita fa a Istanbul ta rasa Nafisa. Tun Daddy yana roƙar ta faɗa masa gaskiya har ya daina. Shi kaɗai ya san irin tashin hankalin da yake ciki. Ya rasa inda zai saka kansa, to ina Nafisa? Ina aka kai ta? Wannan ƴan marainiyar ƴar tashi, ina mama ta kai ta? Wannan karam ya ji ko kaɗan bai yarda da ita ba. Tunda ya kawo mata Muhammad ya san ba ta son shi, amma bai taɓa kawowa za ta cutar da yaran ba. Duk da waswasi da zuciyar shi ke yi masa akan wannan ba haɗari ba ne ba. Kansu ta salwantar da Nafisa. Amma wani lokacin kuma sai ya ce kai, ba haka ba ne ba. Kukan da Maryam ke mashi da ƙin cin abincin da ta yi ya ƙara ɗaga masa hankali. Haka babu shiri ya fara bincike tun daga tahowarsu, tun daga biza ɗin ya fahimci something is up. Dole ya ɗauki Muhammad suka tafi Najeriya. Ganin haka ya sa mama ta yi tunanin ta sha. Ta ci gaba da rayuwarta ta gayu ta ko tunanin Nafisa ma ba ta yi. Da ita a tunaninta Nafisa sai dai wata ba ita ba. Yanayin jikin Maryam da yadda ta saka damuwar abin ya sa mama ta fara tunanin ko da yarinyar nan ta yi bewitching ‘yarta ne. Idan ta ƙi cin abinci ko tana kukan a nemo mata sistanta, sai ta fara mata faɗa, tana mata masifa. Sai Anty Aisha take lallashinta tare da bata baki. Abu kamar wasa, yarinya ta fara daina magana, ba ta cin abinci. Element of depression ya fara bayyana tare da ita. Daddy da Muhammad har Kano suka je, inda da connection ɗinsu ya yi amfani suka samo asalin details ɗin tafiya. Muhammad dariya ne kawai bai yi ba, ganin yanayin yadda ake ciki is not conducive to love. Amma duk yadda ya yi predicting ɗinta hakan take, bata bashi kunya ba. Ana haka aka zaƙulo record ɗinsu, maimakon tafiyar su Massachusetts su yi trans in Egypt, sai ta nufi Scotland, wato da kanta ta nema mata bizar tafiya Scotland. Daddy ya dafe kansa saboda jiri da ya fara ji. Da gaske Kalsi za ta iya yin hakan? Da gaske Kalsi za ta iya salwantar da rayuwar ɗan wani? To kuma sai gashi an aiko da rasuwar Maryam, wanda nauyin ɓatan Nafisa ya yi sanadin rasuwar Maryam. Hai. Dole kowa ya ji mutuwar Maryam ta tsaya masa a rai. Dole kowa ya ji babu daɗi saboda nature ɗin Maryam ɗin. Yarinya ce wadda babu ruwanta. A very cheerful little girl ce. Amma kuma saboda son zuciya irin na babarta, ta yi sanadin mutuwar yarinyar da ya saka yarinyar ɗaya da suka mallaka. Safiya ce inda Anta Aisha da ke zaune da Maryam, kamar yadda Daddy kafin ya tafi ya bada umarni, ya ce bai yadda Kalsi ta zauna ba saboda tsoron kada 'yar tashi ma da ta rage ita ma ta cutar masa da ita. Sai Muhammad ya nuna masa hakan bai dace ba, tana da haƙƙi akan 'yarta tunda uwarta ce. To maganar Muhammad ya sassauta zuciyar Daddy. Mutuwar Maryam was a silent death. Ko da a ce ta ji wani pains, to the pains was oblivious to even Aunty Aisha da ke tare da ita. Ta ga dai har tara Maryam bata ko motsa ba, sai ta ɗan taɓa ta, tunda ko da bata magana to dai za ta ƙifta idanu tana cewa Aunty Aisha ta kira Daddy ta tambaye shi ko ya ga Nafisa. Tana taɓa ta ta ji gaba ɗaya jikinta ya saki, babu alamar gudanar jini saboda ɗashewar da jikinta yi, duk da kasancewar ta fara. Anty Aisha ta ja da baya, idanunta tamkar za su faɗo ƙasa saboda tashin hankali. Tsoro da fargabar tunanin da take na Maryam ta rasu ya yi mata dirar mikiya. A take ta fita zuwa nurses station, ta samu biyu na zaune, ɗaya na rubutu, yayin da ɗayar ke amsa waya ta telefon. Da sauri ta ce su zo su gani. A tare suka tashi suka shigo ɗakin, bayan kamar mintuna 5 suka tabbatar da rasuwar Maryam. Ta gigice, ta rasa ina za ta je, wa kuma za ta faɗawa. Ana haka mama da Esther suka zo suka tarar da wannan mummunan labarin. Ai take mama ta yanke jiki sumammiya. Daddy da Muhammad were devastated also. Maryam ta rasu shine dalilin tsayar da binciken da suke yi.
Cikin alhini ko ganin gawar tata ma bai yi ba, yasa aka wakilce shi a jana'izarta. Lokacin da suka je, kamar zautacciya haka mama ta koma, tamkar mai iska haka take kwasa kwasa a guje, sai kuma a kamo ta. Ƙarshe aka kai ta asibiti. Bayan sati 2 Daddy da Muhammad suka dawo Scotland kamar yadda record ya nuna. Can mama ta fara zuwa. Bayan sun taho a jirgi, Muhammad ya ce, "Daddy, ka haƙura da wannan binciken. Ba lallai a ganta ba." Daddy ya yi shiru, shi ma yana ayyana hakan, amma dai ya fi son ya iyakar ƙoƙarinsa na neman Nafisa. Ba zai tashi babu Maryam babu kuma Nafisa ba. "A'a Muhammad, mu yi ƙoƙari mu tseratar da yarinyar nan. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba in dai ta ɓata." Shi Muhammad ya san zuwa yanzu ba lallai a samu ko da trace ɗina ba. Dan case ɗin Tahir haka 'yan sanda suka yi ta bincike, amma ƙarshe haka aka haƙura ba tare da ko hint an samu ba. Amma wannan karon komai is pointing towards mama, tun daga kan rashin karɓo biza ta da ta yi ya nuna dama ta jima da shirya hakan. Suna zuwa Scotland ya yi filing complaint da komai nawa akan na shigo kwanaki da suka gabata kuma yanzu an rasa ta. Aka duba record na passengers ɗin ranar, sai ga sunan Nafisa Salihu. Hakan yasa aka tafi neman CCTV footage na wannan ranar. Sai da aka yi kwanaki 2 sannan aka samu komai in place. Ba a yi tampering da shi ba. Daddy tsananin mamaki, ko magana kasawa ya saboda bai taɓa tunanin haka matar shi take ba. A wannan lokacin Muhammad ma ya girgiza saboda ya san mama, amma kuma bai yi tunanin abin nata zai kai har haka ba. Bayan sati, 'yan sanda suka sanar da shi an yi tracing motar kuma an yi tracking location ɗinsu, wato hideout ɗinsu, inda ake tunanin a nan suka ɓoye Nafisa. Daddy da Muhammad farin ciki kamar za su yi. Muhammad ya ga amfanin dubawa. A wannan daren ne kuma nurses ɗin nan ta kuɓutar da Nafisa. Ko da aka yi raiding cycle ɗin, a dukkan victims ɗin babu Nafisa. Shugabar gurin aka yi ta tuhuma, ta ce ita bata san wanda ya bi ya fita da ita ba, amma da tabbas za a same ta. Daddy was demoralized, gaba ɗaya ya rasa ma abin da yake masa daɗi, ko inda zai saka kansa ma ya ji daɗi. Duk ban baki da kuma nasihu da Muhammad ke masa, sai da ɓatan Nafisa haɗi da mutuwar Maryam suka kada shi ƙasa. Sai da ya kwana 2 a asibiti, bayan ruwa da su vitamin shot da suka bashi ya miƙe. Ana suka juya zuwa can Massachusetts. Lokacin da suka ƙarasa har sun koma gida. An fara babin rayuwa tunda ya je mama ke tsoron haɗuwa da shi. Duk inda ta san za su iya gamuwa to ta ƙwammata kar ta fito. Bai cewa kowa komai komai ba, haka shi ma Muhammad. Anty Aisha sai ta zuba musu ido ma, duk da tausar da Daddy take yi da kalamai masu daɗi, amma duk da haka abin ya dake shi yadda mai karatu ba zai hasaso ba. Ta riga da ta san shirin shi alamar rashin nasara ce ba a ga Nafisa ba. Ita kam ta yarinyar ma ta shiga ranta ba kaɗan ba. Takan tuna yadda take da kuma bururrukan Daddy a kanta. Yakan ce mata, "Ai Nafisa sai dai Muhammad. Ina son na haɗa su aure, na nuna wa duniya irin gatan da Muhammadu yake da shi." Ashe Muhammad ɗin ma ba zai haɗu da ita ba. Allah kenan. Allahu Akbar. A rana na biyar wanda mama ta zama kamar zarariya saboda tunani, ita kanta so take Daddy ya mata magana saboda ta san shirin shi ba ƙaramin bala'i ba ne ba. Ta san tunda ya fara zarginta to tabbas sai ya nemo asalin abin da ya faru, saboda ko yaran da ya kawo yana da wani kowane yaran da ya kawo yana da wani special interest akan Nafisa. Ta rasa menene yasa Daddy ke ji da yarinyar har haka. Bayan yayi breakfast ya duba Anta Aisha da ke zaune gefensa ya ce, "Ki kira man Kalsi, sannan ki turo man Muhammad kuma ki dawo." Anta Aisha ta jinjina kai tare da miƙewa. Babu jimawa sai ga ta dawo. Kamar mintuna 5 dukkaninsu sun zo inda Daddyn ke jiran su. Ko kaɗan Mama Kalsi ta ƙi haɗa idanu da Daddy. Ita dai ba nadama take ba saboda har yanzu gani take what she did was absolutely, absolutely right. Tana ganin gwara da ta yi haka shine kaɗai yadda za ta ƙwaci martabar ‘yarta. Haka kurum ya kawo ‘yar ƙauye mara asali ya haɗa da yarinyar ta mai gata, ai shi ma ya san ya so kansa. Kun ji nata tunanin. A yau ina son ki zama shaida ta, yau ne rana ta ƙarshe da zan tambayi Kalsi abin da ta yi wa Nafisa. Idan har bata faɗa ba, ba zan kuma tambayar ta ba. Ya juya ya kalle ta, ta yi ƙasa da kai. Zuciyarsa ji take kamar ya rufe ta da duka ko kuma ya kore ta ya daina ganin ta har abada. Amma this is not his plan. "Kalsi, ina kika kai Nafisa?" Da farko shiru tai. Sai daga baya ta ce, "Boss, na rantse da Allah. Bata ta yi a Istanbul." Ya gyaɗa kanshi yana mamakin yadda take rantsuwa har da Allah. Anya ko ta san me take yi? Anya ko ta san girman rantsuwar da take yi? Ƙila dai bata sani ba.
Ku shaida, ba zan sake tambayar ta ba, kuma da kin faɗa min gaskiya, da na yi miki sassauci. Ki sani Kalsi, na yi bincike mai zurfi, na gano kin sayar da Nafisa hannun Organ Harvest Cycle, kin amsa kuɗinki. Wani irin tsima jikinta ya fara, amma Daddy bai damu ba, ya ci gaba da faɗin. Kin ha'ince ni, kin kuma cutar da yardar da na yi miki Kalsi. Kin cuci marainiya, kin shiga gonar Allah. Ba zan kai ƙarar ki gurin hukuma ba, ba kuma zan sake ki ba. Kin san me yasa? Ya yi wani murmushi mai ciwo, yayin da ita kuma ta tsuguna da ƙafafunta tana kuka, wai wallahi sharri ne, ita bata aikata ba. Kuna tunanin mama will repent? Saboda zan so na ga ƙarshen ki, bana son a bani labari. Na fi son na zama eyewitness na yadda Allah zai yi tearing ɗinki apart. Ina miki addu'ar Allah ya ɗanɗana maki baƙin cikin da kika saka Nafisa a ciki. Ina kuma fata rayuwarki ta yi tsawo, ki ga Nafisa da Muhammad sun zama wani abu. Ina fata daga yau farin cikin ki ya yanke. Daddy, ya isa haka dan Allah, in ji Muhammad, saboda a ganin shi addu'o'in sun yi tsauri, yana kuma tsoron kada mala'iku su ce amin, amin wa amin walaka. Let's go back in time. Shi dai Daddy ɗan asalin Kano ne, amma kuma bayan raba Kano da Jigawa sai yankin su Daddy ya faɗo Jigawa. Ita Jigawa ai tarin Allah ce, ita Jigawa jihar karamci ce, kuma sabuwar duniya ce, garin dabino da nono, masara da dawa, kifi da kayan lambu. Wannan shine kirarin mu, Jigawa uwarmu ce, abin alfaharinmu. A yankin da ya fito, yanki ne wanda lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo Najeriya, wato colonial masters, iyayen Daddy ba su wani sha wahala ba, suka ba da Daddy don ya yi karatu. Wannan kuwa shine babban gata da suka masa. Ya yi karatu mai zurfi inda ya samu aiki mai kyau, ya tafi Lagos yake aiki. Kalsi asalinta 'yar Chadi ce wadda iyayenta Allah kaɗai ya san abin da ya kawo su Najeriya. Sun haɗu da shi suka yi aure na soyayya, sai dai ita ba ta son baƙauyen mutum. Tana da ɗagawa da kuma jiji da kai, ba kuma ta harka da wanda bai kai su ba, sai dai na sama da su. Ba ta ƙaunar wani ya raɓe su ko kaɗan. Ita fa hatta 'yan uwanta ba ta yarda su dinga mata sintiri a gida ba. A taƙaice dai, idan kun ji Bahaushe ya ce ɗan wake kafi ubanka, to Kalsi yake nufi. Akasin Daddy mai azabar son mutane da taimako. A gidansu shi ɗaya suka haifa, kuma kun san wasu sai ku ga ba su da yawa a danginsu, to irin su Daddy kenan. Babu jimawa dangin suka ƙare, daga shi sai Kalsi sai kuma tsirarin 'yan uwa da yake tallafawa. Kalsi na son ta haihu saboda gani take idan bata haihu ba Daddy ya mutu ta samu matsala. Allah kuwa bai ba da haihuwa ba. A shekarar ta shida da aure, duk yadda ta damu kanta Daddy na lallaɓa ta da nuna mata komai na Allah ne. A wannan lokacin suka dawo daga wata tafiya daga Pakistan, inda ya kai ta dan kawai ta ɗan ji sabuwar iska ta ji daɗi. Tunda suka dawo garin yake a haɗe, hadari ya haɗu, Daddy yana ta expecting ruwa, amma dai ba a yi ruwan ba. Sai da ya fito da asuba ya ga yadda ake ta walƙiya, ya wuce masallaci. Bayan ya dawo sai ya ga wani kwali daga can nesa, ga wani kare yana ta haushi a wajen. Daddy kamar zai wuce sai ya je gurin. Yana zuwa sai ganin yaro yayi bai wuce kwanaki ba da haihuwa cikin kwalin. Makwabcin Daddy as of then babban ɗan sanda ne, amma kuma Christian ne, so kun ga ba shi da haɗi da zuwa masallaci. Duk da Daddy ya yi tantamar zuwa kiransa don kada ya katse masa baccinsa, amma sai ya ga hakan dai ya kamata a yi. A take ya kira shi, kuma cikin sa'a ya tashi don ya shiga ban ɗaki ya ji kiran Daddy. Da sauri ya amsa saboda yana ganin mutuncin Daddyn da kuma kirkinsa. Ko da ya faɗa masa abin da yake faruwa, babu jimawa sai gashi ya fito. Bayan shi da sergeant ɗinsa da masu mishi gadin gida suna zuwa, kowa ya tsaya kallon ikon Allah. Bayan an ɗauki picture, mutumin ya umarci ɗaya daga cikin yaran shi su ɗauki yaron, amma sai Daddy ya ce masa shi yana so zai ɗauke sa. Babu musu ya saka hannu ya ɗauko sa, ya yi wani irin galabaita, hawaye duk sun bushe a fuskarsa. A haka ko gida bai shiga ba suka wuce asibiti. Da taimakon gaggawa aka samu bacci ya ɗauke sa, suka bar shi a nan. Daddy ya je ya cike adoption form da dukkan abin da ya dace kafin ya wuce asibiti, inda ya samu still bacci yake, sai kawai ya wuce zuwa gida. Kalsi hankalinta ya yi matuƙar tashi na rashin dawowar Daddy daga masallaci. Sai da ya shigo sannan ta fara tambayarsa abin da ya faru. Bai wani mata bayani ba sai da ya wanka ya shirya sannan ya ɗauki tea ɗin da ta kawo masa yana sha. Yana yi mata bayani, ta kaɗu sosai, ta ce yanzu akwai wanda har zai iya haihuwa sannan ya yarda ɗan? Daddy ya ce gashi kuwa yana asibiti suna kula da shi. Idan zan fita sai na kai ki ki zauna da shi. Ta kalle shi da rashin fahimta ta ce ni kuma? Ka kai shi orphanage mana. Ya kalle ta irin "Are you serious?" ɗin nan kafin ya ce haba, da gaske kike? Ai ni na yi adopting ɗin shi ma already. Mu da ba mu taɓa haihuwa ba, ai wannan kyauta ce daga Allah. Mu riƙe fa kace boss, mu da ba mu san asalin shi ba, what if idan ɗan shege ne? Da mamakin furucinta yake kallon ta. It doesn't matter who he is.
As far as mun riƙe shi, magana ta ƙare kawai. Haka ta ja bakinta ta shiru, amma a ƙasar ranta abubuwa kawai take ƙullawa. Ya ma za a yi ta reni ɗan wani wanda bata sani ba, tsintaccen mutum? Daga tsintuwa kuma sai a ce ya zama mallakin su? Gaskiya ita kan bai yi mata ba. Shi dai Daddy ya sake ma Gwaggon magana, wadda mai aikin su ce suka taho da ita. Ta ɗan manyanta, kuma ita mutum ce mai haƙurin gaske, shi yasa zamanta da Kalsi ya tsawo. Saboda tsoron Daddy yasa ta je asibitin. Kallon farko da ta yi wa yaron, ta ji wani yanayin tausayin yaron a zuciyarta. Gashi kyakkyawa, masha Allah, amma saboda abu irin na Kalsi, ko ɗaukar shi ƙi ta yi. A ganinta, ta yaya ma za ta raini trash? Ta yaya za ta raini abin da wani ya yar? Sai dai ta haifa nata ita ma. Gwaggo ta ɗauke shi tana masa addu'a, sannan ta tambayi Daddy sunan da zai raɗa masa, sai ya bata amsa da Muhammad, sannan ya ƙara da cewa zai fita don a yi yanka a yi sadaka, Allahu ya raya shi.